Shugaban ƙasa, mun zo ƙarshen wannan tattaunawar, sai dai kuma in kuna da saƙo na ƙarshe da za ku isarwa zuwa ga al'ummar Nijar na nan cikin gida da ma na ƙetare baki ɗaya.
To, masha Allah. Saƙo, akwai saƙonni. Na farko, saƙo zuwa ga sojawa da sun kai tsayi tsayin daka, sun ka kare ƙasarsu duk da wannan wahala da rishin kayan aiki. Amma yau ƙasarmu tana tsaye daren daƙam bisa kai ga ra'ayin tsaro. Mun sani akwai 'yan uwa masu wahala har yanzu, waɗanda ake zowa a tare dukiyarsu, in sun yi sa'a a aza musu jangali a ce zakka. Mu Nijar ƙasa ce da addini fiye da shekara 1400 mun ka san addinin Musulunci. Ba yanzu ba wani ɗan shekara 20 ko 30 ko kai ko 100 zai zuwa ya ce zai koya ma 'yan Nijar addini, don addinin da suke yi ba na gaske ba ne. Mun san wannan ƙirƙirar Faransa ce. Suna da manufa da suke son su cimma. Muna da rahotanni da ke gwadin haka nan. Mu ba makahi ba ne. Abinda sun kai wata ƙasa sun ka ci nasara, insha Allah, shiga masallacinmu, mu tada hannu da hannuwa duk 'yan ƙasanmu da ƙasashe aminai, mu roƙi Allah ya kare mu da sherin masu sheri.
Amin ya
Insha Allahu, sherin nan nasu ba zai tasiri ba. Muna jinjina ma 'yan ƙasa da sun ka gane manufa, sun kai tsaye tsayin daka duk da wahalar da suke ciki, sun ka ce ba su yarda ba. Abinda an ka yi ma ƙasanmu Nijar na cuta, na walaƙaici ya ƙare. Ko yau tahiya ta tsaya, Nijar ba ta koma inda ta hito.
Ba shakka.
Sai dai ta ci gaba cikin arziki da wadata da rai da Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Muna yi ma 'yan ƙasa godiya bisa kai ga wannan goyon baya da sun ka ba. Muna kiransu kuma su ci gaba da su da 'yan ƙasa na aminan arziki, a ci gaba da roƙon Allah, duk wani sheri Allah ya kauce mana shi.
Amin ya Rabbi.
Muna godiya ga ƙasashen da sun ka kama muna tun shiganmu cikin wannan hali har zoke ga yau, har kuma gobe insha Allah. Wasu muna iya gayin sunansu, wasu ba mu iya gayin sunansu don ka mu sa musu cikin tsaka mai wuya, amma akwai su. Muna godiya ga ƙasashe, sabin ƙasashe da muke son mu ƙarfafa hulɗa da su, kuma cikin darajantawa da kyautatawa da amana. Kowa cikin nuhin shi na alheri, Allah ya sa ya cimma guri. Ƙasashen nan da ke kama muna da waɗanda za su kama muna, amma kamawa ta daraja da mutuntawa, muna fata alheri gare su. Kuma muna roƙon Allah gurin nan da mun kai, alƙawalin da mun ka ɗauka na sa 'yan ƙasa su shiga rayuwa ta wadata, mu hita cikin ƙuncin rayuwa, Allah ya kama muna mu cimma guri.
Amin.
Ka Allah ya ba mu ƙarfi da tunani da gurin cutar ƙasarmu Nijar.
Amin ya Rabbi.
In wannan tunanin ya shigo muna, Allah ya kauce muna da shi.
Amin ya Rabbi.
Wadda gobe mu tsaya gaban 'yan ƙasa mu ce musu alƙawalin da mun ka ɗauka, mun san akwai hatsari cikin shi, amma alƙawali ne da mun ka ɗauka don mun san Allah Zai iya yi muna tambaya in ba mu cika shi ba. Alƙawalin nan da mun ka ɗauka na rayuwarku ta sauya cikin wadata, mu ce alƙawalin nan ba sai mun gayi ba, kuma kun san da mun cika shi.
Allah ya sa.
Allah ya ba mu nasara.
Amin ya Rabbi.
Sojawanmu da farar fulanmu da 'yan ƙasanmu Nijar duka, mallamai, sarakunan gargajiya da ma'aikatan gwamnati da masu aikin kansu duka, Allah ya sa mu cikin nasara.
Amin ya.
'Yan kasuwa su san da muna cikin wani hali, gwamnati yana abin da yake iya yi, rayuwa ta zamanto ta zo da sauƙi don 'yan ƙasa su yi tsoron Allah, su kama cikin wannan tahiya. Tunda abin da a haraji mun rage. Hanya burtali mun ɗauki matakai. Yau tun wata da ya wuce 28, 'yan Burkina da 'yan Nijar suna nan sun tsare hanya, ana ta shigowa. 28 zoke yau wajen sati 2 sun yi mota 4,000 da sun ka shigo, da za su kawo abinci cikin ƙasa don a samu sauƙin rayuwa, don ka a samu kaɗannin abinci. Kenan 'yan kasuwa su dubi Allah, su san da kowa matsayin da Allah ya bashi, Allah ne ya bashi shi. Radda ya yi niyya amsha sai ya amshi.
Haka.
Kuma in ka yi lalan unhwanin da matsayin da ya baka, za ka zuwa ka tsaya gaban shi ya yi ma tambaya.
Sosai kuwa.
To kai fata tambaya amsar da za ka ba da ta zam amsa ce da za a karɓar ka da rahama. Shine muke kira ga 'yan kasuwa na Nijar. Muna godiya ga jama'a duka. Muna yi muku godiya da kun ka ba mu dama mu kai wannan kira ga 'yan ƙasar mu Nijar, mu gayi abin da ke wakana, mu gayi abin da a gurin mu a gaba. Shine muke yi muku godiya.
To madalla, mai girma shugaban ƙasa, mun gode. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji yadda wannan hira tamu ta kasance a ranar yau ɗin nan daga farko har ƙarshe, ire-iren matakan da Majalisar Ceton Ƙasa ta ɗauka a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar Général de Brigade Abdourahamane Tiani da kuma gwamnatin wucin gadi. Da fatan Allah maɗaukin sarki zai sa wannan tattaunawa ta yi tasiri, 'yan ƙasa su fahimce ta kuma su laƙanci abin da ya kamata domin a yi riko da shi kuma a yi amfani da shi saboda ceton wannan ƙasa tamu ta Nijar. A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.